Saboda haka duk malamin da kaga yana yin ɗariƙa jahili ne. Duk duniya sunansa jahili babba.
Yanzu kaya adalci ka ji kamar Ɗahir Bauchi yana tafsiri ko yana karatun Muwaɗɗa ko Taji, sai ka ce jahili. Yanzu ko ka san cewa Malam Rufa'i mai Ishmawi, ka san cewa ɗan ɗariƙa ne, kuma har ya kai kutubi a ɗariƙar da kai. Al-Imam al-Allamatul Ghumari Abul Faid, wanda ya Masalikud Dilala sharhin Risala, babban malamin hadisi ne a wannan zamanin, amma ɗariƙa yake bi, aƙidar ash'ariya yake bi.
Na'ibin Sheikh Dahiru Bauchi ne, a hannunsu muka fara karatun addini. Malami ne ɗan ɗariƙa. Idan ya zo ya kafa zaure yana koyar da littafai, sai kaga 'yan izala sun fi yawa. A to kai kaza kakka je kai karatu, ka zauna da jahilci, ka tsaya kana cewa su ne jahilai. Na sha gaya muku wannan, kai kiyaye kanka. 'Yan ɗariƙa suna karatu. Dan kana dan izala ba ka san mutum ko kana da matsala da shi, wannan matsalar ka ce, amma karatu kai ka san mai karatu ne. Haka zai zo ya zauna ya gida, kana karanta Askari yana ma gyara, kana karanta Mudawwana yana maka gyara, ce dubo bakin nan da kyau. An gane ai? To kaji, eh, kai kake karantawa da littafi kuru-kuru, shi kuma yana ma gyara. Yanzu ba ta fassara ba, tun a bakin kana jan bakin yana jan ka. Yanzu don Allah kai ne malam ko wannan? Saboda Allah. To kaji, yanzu wani bai jin daɗi an ce dan dariƙa. To kuma gaskiya guda ɗaya ce ko?